A ranar 4 ga watan Yuni Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana a matsayin Ranar Yara Marasa Laifi da Aka Zalunta, International Day of Innocent Children Victims of Aggression. An kafa wannan rana ne a shekarar 1982 domin nuna damuwa kan yawan yaran Falasɗinawa da Lebanon da suka fuskanci tashin hankali a lokacin yaƙin Lebanon na shekarar 1988. Tun daga lokacin aka faɗaɗa ma'anar wannan rana domin ta haɗe dukkan yaran da ke fama da zalunci, cin zarafi da tashin hankali a sassa daban-daban na duniya.
Da muka yi wa wata uwa ma'abociyar koyarwa a Islamiyya, shin ya halatta a
Gaskiya zalunci, musamman ma a ce ga yara, wannan abu ne mai matuƙar a duba a kai. Yaran da ba su ji ba ba su gani ba, don ba su da galihu, a ce za a ke zaluntar su. Ni abin da zan faɗa a nan, ya kamata hukuma da wanda ya tabbata zai iya taimakawa, idan ya ji cewa an yi zalunci akan wasu yara, hukuma da gwamnati su tsaya tsayin daka su gani cewa an fitar da wasu yaran nan haƙƙinsu.
Buƙatar kaina idan na ce abin hawa zan hau, to abin da zan hau ɗin in je in siyo kayan duk zai tafi a riba. Shi yasa nake lallaɓawa keke na duk inda kuma unguwa ta kama ni zan hau keke na in je. To ni gaskiya ba abin da zan ce da keke, ya gama mana komai, ya biya min buƙatata, ba abin da keke baya yi min gaskiya.
Saboda shi Ubangiji Allah da kansa yake cewa baya son zalunci. Barantana ma zaluncin a ce wai yara za a ke yi wa.
A yayin bikin na kowace shekara, akan gudanar da zagaye a kan kekuna, taron wayar da kai kan mahimmancin ga muhalli da lafiya, har ma da shirin ƙarfafa amfani da shi a matsayin hanyar sufuri mai sauƙi kuma mai matuƙar amfani ga ɗan adam.
Gaskiya abin nan bai kyautu ba kuma bai kamata ba. A ce yaran da ba su ji ba su gani ba, a irin haka sai ka ga wasu yara wani sun je an yi wani laifi, haka kawai sai a shigo gari sai ga an kama yara ba su ji ba su gani ba, a je a zalunce su a laifin da ba su sani ba ba su yi ba.
Tuni Jami'ar Berhampur ta Indiya ta shirya taron tuƙa keke na musamman a ranar 1 ga watan Yunin shekarar 2025 domin tunawa da ranar, har ma ɗalibai da ma'aikata suka tuƙa keke daga ginin gudanarwa na jami'ar zuwa ƙofar makarantar horon sojojin
Kuma gashi iyayensu ba wasu masu ƙarfi ba ne ballantana su shige musu gaba. To idan irin haka ta faru, gwamnati, don Allah muna kira ku tsaya tsayin daka wajen tsayawa irin waɗannan yara domin a ƙwato musu 'yancinsu.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana wannan rana a matsayin lokaci na tunawa da kuma ƙarfafa ƙoƙarin kare haƙƙin yara da tabbatar da zaman lafiya a gare su.
sama domin nuna goyon baya ga motsa jiki da sufuri mai ɗorewa. Fatima Adamu Aliyu, MGR Broadcast.
Ga abin da wani dattijo ya ce a kan wannan rana.
Tun da dai in aka yi haka an zalunci yaron. Tun da yaron nan shi ma mutum ne kuma iyaye yake da su. Saboda haka duk mutum ko kai kake da ɗanka ya fanɗare, ƙoƙari kake Allah kawo ka shawo kansa ya zama na kirki. Dan duk mutumin da yake da 'ya'ya ba so dan ɗansa ya lalace, ko ba haka ba ne? To saboda haka in an musu haka an zalunce su, kuma Allah ba zai bari ba. In ka fi ƙarfinsa a duniya akwai ƙiyama. Komai za ka yi ka duba ƙiyamarka inda za ka je. Saboda haka wannan Allah shi yake da hukunci. In kai masa ka fi ƙarfinsa a duniya kai hukunci, to za ka je gaban Ubangiji kuma kai kuma zai ga mai kare ka.
A cikin shekarar 2025, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ci gaba da gudanar da ayyuka masu muhimmanci domin kare haƙƙin yara da tabbatar da zaman lafiya a duniya. Misali, a watan Yuni an shirya babban taro a New York domin tattauna batun kafa ƙasar Falasɗinu da kuma aiwatar da shirin ƙasashe biyu, wanda zai gudana daga 17 zuwa 20 ga watan Yuni. Allah da kansa ya ce ba ya son zalunci, kuma ya hana mai yin zalunci. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.